Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri na lafiya, lafiyar masu azumi ko azumin ku lafiyar ku, daga Africa TV 3, muna muku barka da wannan lokaci, barka da wannan rana a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, rana ta 27. Azumi ya gangaro gangara. To ina ganin watakila kamar yadda muka ce muna bitar wato ka'idojin da muka sa. Shi azumi kamata ya watakila ya jiki ya dawo da ingancin jiki. Dan mun yi magana a baya cewa azumi yakan sa jini ya sauka, azumi yakan gyara siga. Dan duk watan azumi in ya zo ciwon siga yakan gyaru, duk waɗansu 'yan ƙananan cututtuka su ma sukan tafi, ba za ma zo su samu mai azumi ba. Kuma duk wanda suke da wani ciwo wanda ya kai ya kawo, in watan azumi ya zo sai su ga kawai abin ya zo da sauƙi. Saboda dama yawanci duk matsalolin mutane suna ta'allake ne da abin da ake ci, watakila ba kai ba gindi, ko kuma ana cin abun ba kan ka'ida ba da sauransu. To idan mutum ya zo yana da ciwon hawan jini kamar yadda muka yi magana, to mun san cewa azumi saboda ana haƙura, a daina fushi, a daina watakila yin faɗa, a koma ga Allah, tawakkali ya dawo, to shi hawan jini da kanshi yakan ɗan yi sauƙi a watan azumi. To saboda haka shi ma yana buƙatar kenan a yi adjust ɗin magani, saboda dama hauma hauma da hada-hadan duniya da watakila kaiwa da kawawa duk su suke sa jini ya gagara sauka ya hau. Shi yasa binciken likitoci da ake yi, mazauna garin Lagos da garin Kano inda hada-hada ta yawa, an samu mutane sun fi ɗauke da ciwon hawan jini fiye da sauran gurare, sauye da sauran ƙauyuka da sauransu. Kuma idan mutum yana zaune a cikin birni, ko da watakila 'yan biyu ne uwa ɗaya uba ɗaya, wani ɗan uwansa da ke zaune a ƙauye zai fi shi ƙoshin lafiya, ba zai iya samun hawan jini ba, shi na birnin sai ya samu. To saboda haka mun yi magana cewa shi hawan jini abubuwan da suke kawo shi akwai gado, yan uwa sun gada daga wajen iyaye da kakanni, sai kuma yanayin rayuwa ya zo ya fito da shi. To sannan idan ya fito da shi sai ya zama na cewa kuma rayuwar yau da kullum sai ta maintaining din shi ya zama very high, dole sai an yi ta ƙoƙari a sha magani da sauransu. To shi watan azumi yakan zo ne da natsuwa, saboda idan mutum bai ci abinci ba yakan natsu. Ina ganin ko a sakandare yara suka zo suna jira daidai za a kada ƙararrawa a tafi kicin, za ga kowa ya natsu. Da an gama cin abinci an ƙoshi, ko a gida za ga yara sun fara ƙiriniya da tsalle-tsalle, an ƙoshi kenan. To shi azumi in ya zo yakan kawo natsuwa har a manya. To wannan natsuwar tana tattare da watakila samun kwanciyar hankali da rashin fushi da haƙuri, sai ga jini ya gyaru. To idan ya zama na cewa dole duk da haka ɗin jinin ya sauka amma sai an sha magani a azumi, shi ma ana buƙatar a rage yawan maganin. In aka rage yawan magani sai a samu ɗan maslaha saboda jiki ya samu ya abin nan. Idan mutum kuma ya zo kamar yadda muka yi bayani shi ma ana ciwon suga, ana so a sha magani da magariba, an sha ruwa sai a sha magani. Ko da yake shi maganin ya danganta. Sannan akwai wanda yake yana da ƙarfin da in aka sha shi da asuba zai iya kawo illa, jini ya sauka. To amma akwai wanda suke ba su da ƙarfi sosai, za a iya shan su da asuba. Wannan likitan da yake duba mutum ya kamata ya bincika ya gane wanne ne, kuma a yi amfani da fa'idar maganin, ba kawai saboda maganin hawan jini sai a sha ba. Sannan mun yi maganan cewa magungunan da suke zuwa a dunkule kala uku a guri ɗaya a cikin ƙwaya ɗaya, a hattara da su, saboda za a iya samun jini ya sauka saboda azumi da kuma tawakkali da kuma magunguna da aka yi. So idan aka sha magani sai ya zo ya zama ya raf ko jinin ya yi ƙasa, har ya zama ya kawo illar ciwon kai ko ma shan inna in aka yi rashin sa'a. To bayan wannan sai muka yi maganar mutanen da suna da hawan jinin ya yi musu illa, ya taɓa musu waɗansu ɓangarorin jikinsu, misali zuciya ta daina aiki. Muka ce su waɗannan dama ba dole a ce jininsu ya hau ba, ba mamaki tunda zuciyar ba ta aiki jinin ma bai hau ba, abunsa yana nan ya sauko ƙasa. Saboda haka shi abin da za a yi wannan shine a yi ƙoƙari a yi hattaran gyara hawan jinin, a gyara zuciyar, sorry, ta zama ta gyaru, ta fara famfo da kyau, su jini ya fara haurawa. To sai dai gyaran zuciyar akwai maganin da ake bayarwa wanda yakan sa fitsari. To idan ana shan maganin da yake sa fitsari, zai yiwu ya zama jiki ya bushe, babu ruwa isasshe. Sannan a harkan azumi mun yi maganar mahimmancin ruwa a jikin ɗan adam, cewa dole a sha ruwa, saboda idan mutum ya zama ya ɗauki lokaci baya son ruwa gamsasshe a jikinsa, to zai iya yiwuwa jiki ya galabaita, zuwa samu damuwa wadda watakila za a sha wahala kamun a dawo a yi balas. To bayan wannan sai muka ce akwai magunguna kuma da suke suna shafar watakila koda da sauransu na hawan jini din, wanda su ma sai an yi hattara. Kamar yadda muka ce dai, sai a yi ƙoƙari a samu likita ya bincika ya yi bayani gamsasshe, insha Allahu za a sami maslaha.
To masu kallon mu, za mu tsaya nan. In Allah kai mu gobe za mu dora akan inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.